Yau na kawo muku yanda za ku haɗa condensed milk ne da kanku a gida ba tare da wata wahala ba. Haƙiƙa ita yanda ake haɗa condensed milk ɗin nan, akwai hanyoyi da dama da ake bi a haɗa ta. So na samo muku hanya mafi sauƙi da za ku bi ku haɗa ta. Idan kuka biyo ni, za ku ga yanda za ku bi ku haɗa. To, da farko dai, wannan hanya ta farko, idan kuna son ku haɗa ta da madaran ku na ruwa kenan. Akwai irin madaran nan ta whole milk kenan, irin madaran nan dai ta 'yan gayu 'yan gayu, irin madarar ku kenan ta cikin roba ɗin nan wanda za ku gani. So ita ɗin ta fi, domin akwai tana da creamy sosai a jikinta idan kuka tashi, ba kamar ta gari ba. To, idan da ta gari za ku yi amfani, sai kun haɗa da butter, saboda ita ba ta da maiƙon da ita wannan whole milk take da shi. To, idan kuka samu, za ku zo ku zuba, kamar misali za ku zuba cup 2 kenan. Idan kuka zuba cup 2, sannan za ku nemi sugar ɗinku, shi ma cup 2, sai ku zuba a ciki, ku ɗora a kan wuta. In kun zuba shi kun ɗora a kan wuta, za ku yi ta juya shi, ku tabbatar kun duba, kuna yi kuna duba don kada ya kama a ƙasa ya lalata muku. So idan kuka biyo ni za ku gani. To, kamar misali kuna gani yanzu, in kun zuba, idan madaran taku ta ruwa ce kenan, na whole milk ɗin nan ce ta cikin roba ɗin nan kuka yi amfani da ita, kun ga ba za ku sa ruwa ba kenan, tunda daman ita ta ruwa ce. So za ku zo ku yi measuring ɗin ku ga iya ina ruwanta ya tsaya. Wannan shine ake sa wannan ƙasan spoon ɗin ne ake measuring da shi. So ku ga iya yawan ruwan da yake ciki kenan zuwa lokacin da zai ƙone, ku ga iya wanne ne ya ƙone. So idan kuka biyo ni za ku ga dai duk yanda za ku yi. So za ku saka time ɗinku, kamar ku saka 30 minutes, ku yi ta juya shi time to time, ku zo ku juya time to time, ba ma sai kun bar wurin ba, time to time kuna yi kuna juyawa don kada ku bari ya kama a ƙasan kenan, haƙiƙa zai lalata muku aikinku. So bayan kun jujjuya shi, kun saka sugar ɗinku kenan, sugar ne kuke ta juyawa tare da madara ɗin kuke juyawa. So idan na madarar gari za ku yi, shi garin za ku saka madara cup 2, za ku sa sugar shi ma cup 2. Sannan sai ruwa za ku saka cup 1, na measuring cup kenan za ku yi amfani da shi. To, duka wannan in kuka haɗa, za ku jiƙa madararku ta gari kenan. Idan kuka jiƙa shi, shine zai tashi da ruwa ɗin kenan cup 1, sai ku zuba, sai ku haɗa su, ku ɗora su a kan wuta, ku yi ta juyawa dai. Duka hanyar ɗaya ne, kawai dai bambancin wannan ta gari ce, wannan kuma ta ruwa. So haka za ku yi ta juya shi, ku yi ta juya shi a kan wuta har lokacin da kuka sa kenan, sai ku sake dubawa ku gani, kuna yi kuna dubawa. So kamar yadda kuke gani, sai ku zo ku ƙara sa spoon ɗin nan, ku ga iya sanda kuka yi measure shi da farko yanda ruwan yake. So iya yanda kuke son ruwan ya kasance ya ƙone, idan kuka yi, to sai ku sauke shi. Bayan kun sauke, kamar yadda kuke gani, sai ku zo ku tace shi. Idan kuka tace shi, za ku sa rariya ne ku tace, saboda in kuna gani gashi za ku ga akwai wani guda-guda haka a ƙasa. So duka wannan ba a buƙatar shi a ciki, sai ku saka rariyanku ku tace shi. So idan da madarar gari za ku yi amfani, za ku sa mishi butter a ciki, saboda shi ba shi da maiƙo. Za ku sa butter kamar misalin 2 spoon a ciki kenan, sai ku haɗa da shi ku yi ta tafasa su tare. Ga mai tambaya ya min a comment section. Na gode kuma da addu'o'inku gare ni, wa'inda kuke min addu'a, wa'inda kuma kuke jin ba kwa jin daɗin abin da nake kawowa, ku yi haƙuri, ba don ku na kawo ba, haƙiƙa na kawo ne don masu buƙatan shi. So bayan kun gama kun tace, sai ku sa shi a cikin fridge, sai ku ajiye shi, ku sa shi a cikin airtight container ku ajiye.